Ai kurum. Ai saurara.
A saurara. Kun san dai
Saurara. Dan zauna suna so su.
Eh, saboda na bayan ku
Yi kasa, ku yi kasa.
Ko ka koma baya ko ka bi saurara. Wani very interesting karatu ne. Zan jero mana shi. Mun san dai a tarbiyya ta musulunci mun yadda kafin ma Allah ya halicce ka ya rubuta me za ka yi daga farko har ƙarshe. Haka ne? Abin duk da kai nan ko ya same ka a rayuwa ba wayanka ba ne, ba dabararka ba ce, ba tsarinka ba ne. To Allah cikin hikimarsa sai ya zo mana da wani tsari tsakanina, in kun ga dama ƙanina, don na fi shi da shekara 1. Wato kila da unguwa ɗaya muka tashi da na ci nama sunansa. Abin sha'awar da nake so a gane, na farko ƙirga, na karɓi gwamnati a wurinsa, ya karɓi gwamnati a wurinsa. Ya yi gwamnan Kano shekara 8, na yi gwamnan shekara 8. Ya yi minista a tarayyar Najeriya, na yi minista. Ya yi sanata, na yi sanata. Ya yi PDP, na yi PDP. Na yi APC, na yi APC. Kun san dai daga ni har shi ba wanda ya zauna ya tsara wannan. Haka Allah ya tsara. Na yi takarar shugaban ƙasa, zai zo ya takarar shugaban ƙasa. Akwai wani ɗan ƙanƙanin guri da ya rage. Da wani zai ce canka da na ba shi guri. A'a. Eh? Eh? Za ka iya canka? Canki. Canki. A'a, ba ni. Wata huɗu, ba huɗu ba. Huɗu ne. A saurara a ji, tun da kun ban gari. Ina da gemu, ba shi da gemu. Wato, a saurara. Akwai ɗaya daga cikin ranakun da muka haɗu da shi a irin zaman da muke, wanda daga ni sai Allah muka san muna zama. Da ya zo muka zauna, daga ni sai shi sai Allah. Sai ce, "Mai girma gwamna Sardauna, da na san za mu haɗu yau, ban yi gyaran fuska ba. Don ni ma ka san ni ma ina da gemu." To, duk dabararsa dai shekarun nan suna tafe. Insha Allah, wallahi mutum ya nutsu a bisa dandamali na tauhidi da yadda da tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, waɗannan abubuwan da suka taho a jere Zai ka ga wani sanadi ne, wani sababi ne wanda ba shi tsara ba, ba ni na tsara ba, suka zo suka faru. Don haka daga ni har shi, in ma ba mu shiga taitayinmu ba, yanzu ya kamata mu shiga. Shekarun nan a Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce 60 ne zuwa 70. Mu muna tsakiya ne, muna wurin da 'yan bal ke cewa extra time. We are at the pleasure of the referee. Don haka in har ma yanzu ba mu haɗa hannu mun tallafo na bayanmu da al'ummar Kano ba, to Allah ma ba zai ƙyale mu. Don haka wannan tsari na haɗuwa da zai kwaranye nan da ɗan taki kaɗan ya riga ya faru, kamar neman aure ne, a ce an kawo kuɗin ana nema ana so, an kawo kuɗin gaisuwar uwa da uba, an kawo kuɗin baiko, ranar ɗaurin aure ita ce ƙurunƙus. To duk an riga an yi wannan, ni da shi mun tattauna, kuma ina sanar da al'ummar jihar Kano. Duk wani abu ma da watakila ya faru a baya, mu 'yan adam kuma ajizai ne. Annabi ya riga sallallahu alaihi wasallam ƙurunƙus. Da karan da kai wa mutum tunanin ba zai kuskure ba, to da karan nan ya kamata a kai ka Dawanau. Tilas ne ku ɗin nan da kuke mabiya, ku san cewa shugaba zai iya yin kuskure. A bisa al'ada, duk wanda zai tambayi kansa, akwai sanda ma mahaifinka zai hukunci a ranka tsakaninka da wanda halicce ka, sai ka ga da kai ne da ba za ka yi haka. Amma girmamawa da biyayya da wajabci, tilas ka haƙura ka bi. Kuma wannan haƙurin da biyayyar shi ne kai ma zai maka jagora. Don haka wajibi ne idan ana biyayya ga shugaba, a yarda shugaba ne, kuma a yi biyayya tare da imanin cewar babu ɗayanmu a yanzu a shekarun nan da zai jagoranci mutane ya kai su halaka. Domin me ya rage? Me muke nema? Me muke jira a Kano ni da shi wani ya zama wani abu ya zo ya mana wani abu? So duk gwagwarmayar da za mu yi, da duk rigimar da za mu yi, da duk faɗi tashin da za mu yi, wallahi Allah ya shaida, na tabbata I'm speaking his mind, za mu yi ne domin shauran wanda suke bayan mu. To wannan ɗan ba muka sa, sauran karatu yana gaba. Mun gode, za ku yi mana afuwa, za mu shiga nan mu ƙara gaisa. Da yawa suna ta cewa to wai wannan auratayya yaushe za a ƙulla ta ne? To kamar da aka sani, dukkaninmu muna da al'umma da suke tare da mu, kuma so muke yi mu yi mai ɗungurungun. Shi sa ba abu ne da ya jawo wani jinkiri illa tuntuɓa da shawarwari da kuma buƙatar mu tabbatar da cewa duk wanda ya yarda da daga ina muke kuma ina za mu, mun tafi tare da shi. Shi ma irin wannan tunani ne ya kai shi ga irin matsayin da yake kai yanzu a siyasance. Mun yarda Wani buri namu na samar wa Kano mafita shi ne abin da muka sa a gaba. Ɗan taƙi ne ƙanƙani ya rage, an riga an zartar a zukata. Abin da ya rage mu tabbatar da cewa an yi abin da zai ɗore. Muna maka maraba da wannan kalmomi da mun gode ƙwarai, kuma Allah ya ƙara zumunci. Duk wanda ya tako ya zo inda kake baya buƙatar ya ce ya kawo fatan alheri, ya kawo girmamawa, ya kawo zumunci, ya kawo kyakkyawan zaman tare. Muna addu'a Allah ya ba da ladan da ya alkawari zai ba wa duk wanda isa da irin wannan zumunci. Your Excellency, you are most welcome. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Your Excellency, the former Governor of Kano, kuma Minister, yanzu Sanata na Kano ta Tsakiya, da dukkanin jama'a da muka tarar a wannan gida, jagorori, musamman shi MC wanda ya yi bayani, duka jama'a da muka zo da su, da 'yan jarida, assalamu alaikum. Na farko, na yi murna ƙwarai da gaske da muka zo wannan gida, musamman kuma na kai la'akari da yadda jama'a suka karɓe mu tun daga ƙofar gidan nan har cikin gida har zuwa wannan wuri da muke, sai mu gode wa Allah. Musamman kuma ya zama wajibi mu gode wa Malam Ibrahim Shekarau, wanda da kansa ya fita waje ya karɓo mu, ya shigo da mu wannan cikin gida. Muna gode masa ƙwarai da gaske. Kamar yadda ya yi magana, dama lokaci-lokaci muka yi maganganu da shi akan yadda Kano take da kuma yadda muke son mu ga ta zama a nan gaba. Kowa ya san inda muka samu kanmu a wannan ƙasa, musamman ma dai jihar Kano. Abubuwa sun zama wani iri, ba sai an yi bayani ba. Abin da ya sa muke magana, magana ce ta kishin jihar Kano. Yadda za mu zo mu haɗu a cikin wannan tsari na dimokuraɗiyya, mu tabbatar da cewar an kawo tsari wanda al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya za mu zo mu haɗu mu yi abin da ya dace domin a canza akalar jihar Kano daga inda take kallo yanzu zuwa tsari na alheri, ci gaba, harkar ilimi, zaman lafiya da kasuwanci da sauransu. Saboda haka lokaci ne na mu gode masa, kuma mu gode wa dukkanin mutanen da suke tare da shi, domin na san ba dan da goyon bayansu ba, watakila da yake shugaba ne ina sauraron magoya baya ƙwarai da gaske kamar da muke nema sauraron magoya baya. Wannan tsari da aka shigo da shi a wannan lokaci ya zo a kan gaba na tabbatar da cewa shugabanci ya zama nagartacce a jihar Kano. Shugabanci ya zama nagartacce a Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka nan a madadina da dukkanin al'ummar da muke tare da su, nake son ba Malam Ibrahim Shekarau tabbas cewar wannan take namu na amana zai same mu, mutane masu amana. Cikin yarda Allah, kullum tsarinmu na tafiyarmu shi.
Shine mu faɗi abin da muke ganin zai yiwu, mu faɗi abin da ba zai yiwu ba, kuma a zauna a yi muhawara, a duba, a zo a yi aiki tare. Na tabbata ko ziyarar nan kaɗai, duk da cewar akwai lokacai da yawa da ya zo ya same ni ma a gida, duk da cewar akwai abubuwa da yawa da suka taso wanda suka shafe shi, wanda yake na ƙarshen nan da ya gayyace ni shine na ɗaurin aure da muka je. To dukkanin wannan abubuwa ne wanda tuntun suke nuna cewar wannan rana tana tafe za ta zo. Kuma ga shi ta zo. Babban abin jin daɗi shine duka mutanen da ka gani daga hannun daman nan wanda muka zo da su, ba guda ɗaya wanda baya murnar da cewar za mu zo mu haɗu da kai. Kuma labarin da nake da shi shine wannan runduna ta malam su ma suna murnar a zo a haɗu domin kishi na wannan jiha tamu. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna son jama'an jihar Kano gabaki ɗaya su ba mu haɗin kai da goyon baya. Wannan mafarki namu, wannan tunani namu na jihar Kano, to abin da ya rage guda ɗaya ne. Jama'ar jihar Kano su ba mu goyon baya da haɗin kai wanda da yarda Allah za a samu biyan buƙata a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. Ina so in daɗa godiya musamman ga duka mutane da suke nan, da kuma na tabbata ma da an ba da notice waɗanda za su zo wannan guri Allah kaɗai ya san yawansu. A wannan nake son ɗan yi magana kaɗan ko da ɗan turanci ne.